Wata mata ta tambaya ta ce, "Assalamu alaikum malam, game da maganar a cuci maza aka yi, to malam, in mutum ya yi a gidan shi ba don ya fita ba, don mijin shi, ko ya halatta?"
Ba wai na yanke hukunci da cewa a cuci mazan gabaki ɗaya haramun ba ne. Ina ƙoƙari ne in ba mu misali ga abin da hadisin yake karantarwa. Don haka ba na yanke hukunci ba ne, ta yiwu ya kasance haramun ne. To amma dai ko da haramun ne, mace idan za ta yi kwalliya da shi a cikin gidanta, ai ba laifi. Dama kwalliyar ana so ta yi ta ne a cikin gida kurum, kada ta fita waje ta ci canza ta kwalliya. An fahimci wannan? Idan kika fita kika yi kwalliyar, ke ja ma kanki azaba ko? Sannan yadda ki ja hankalin mijin wata, haka ma wata za ta yi kwalliyar ta fita ta ja hankalin mijinki. Idan aka ku ja hankalin shi, ba za ki ji daɗi ba, sai ki ta faɗa, kana can kana kallon mata ga hanya, kana can kana kaza. Alhali ke ma kanki mijin wata na can na kallon ki. Aikin duka guda ne wanda ake aikatawa, da ke da ita duka abu ɗaya ne, raƙumi ne da buzu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Sai mai tambaya ta gaba ce, algamar malam, idan kana goye da yaro ya yi ma ya tsari kuma lokacin kana cikin sallah kuma akwai ruwa kusa gare ka, cewa da ita mace, shin za ta ɗauko ta watsa ta wanke wurin tana cikin sallah, ko sallah ta riga ta yanke yanzu sai ta sake?
To, tsalkin sutura yana daga cikin sharuɗa na sallah. Idan ya kasance sutura ko gurin da ake sallah bai da tsalki, to fa babu wannan sallar. Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar sallah face da tsalki. Shine hadisi na farko a cikin littafin Aljami na Imam Tirmidhi. Don haka idan mace za ta yi sallah, zai fi kyau ta samu wata daga cikin matan ta riƙe mata. Idan ta kammala sallah, sa'an nan ta ɗauka. Ko kuma idan tana sallar yaron ya yi fitsari, kun ga sai ta yanke sallan, ta je ta zuba ruwa ta wanke gurin, sa'an nan ta dawo. Wannan kuma nawa tawa fahimta ce kurun, ba mamaki ya kasance a samu wani malami ya zo da abin da ya fi nawa. An fahimci wannan? Ana iya samun wani malami ya zo da hadisi ko da wata aya ko da wani abu dai wanda yake ya fi nau. Fama ni a iya karatu na abin da na sani kenan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Sai tambaya ta gaba ta ce, malam, don Allah malam, ina hukuncin wadda mijinta ya barta ta yi kasuwanci kuma tana shiga kasuwa tana saye-saye?
Shiga kasuwar ba ita ce haram ba. Ya aka shiga kasuwar? Da wace irin sutura ce take fita? Ta rufe jikinta? Sannan rufewa ba irin wannan rufewar da ake yi yau ba. Mace ta rufe jiki, amma sai ka gama gwamnati yawo tsirara da yadda ta yi, saboda duk ta tattanke jiki. Mata sutura su dole ta kasance mai yalwa. Bancin kasancewa ta mai yalwa, ta kasance mai kauri, wadda ba ta iya bari a ga wata sura daga cikin surorin jikinta. Hijabinta ta sa ya kai har ƙasa. Mace da ta cimma shekaru na balaga, to babu abin da yake halatta a gani gare ta face fuskarta da tafunanta. To idan ta yi fita ta shari'a, kuma ta tsare shari'a a cikin fitar, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ta ba. Duk da yake wasu malamai ma suna ganin fitar ita kanta idan aka yawaita ta laifi ne. Suna ganin cewa mace ta zauna ta lizimci gida kamar yadda ayar Qur'ani take karantarwa. Allah madaukakin sarki ya ce ku zauna a cikin gidajenku, wa qarna fi buyutikunna, ko ku zauna a cikin gidajenku, kada ku yi fita irin fita ta jahilan farko. To wannan wa qarna fi buyutikunna shine Malam Abdullahi bin Fodi a littafin shi na Diya'u Ta'wil, tafsirin shi, ya hikaito daga Imam Malik. Yace Imam Malik ya ce macen da ke fita Sau biyu ga wata tana cikin masu tabarrujin jahiliya. Don haka yana ganin mace ta kulle a cikin gida ta zauna. To ala ayyi halin dai fitar ba abin da ake maraba da ita ba ne. Idan akwai yadda za a yi, to ta zauna cikin gida ta yi ta karatu. Abin da kawai zai fitar da ita waje sada zumunci ko kuma neman ilimi. An fahimci wannan? To sai dai idan lalura uzuri ya sa ta fita kasuwa ta yi kasuwanci ko ta so wani abu, to ta yi fita ta shari'a, ta kuma ji tsoron Allah a cikin maganganun da take yi da wasu mazaizai. Kada ta riƙa ƙoƙari tana janyo hankalin maza, domin akwai matan da suke haka. Idan sun shiga ma cikin shago sun ka same shi daga dubi sun ka gaba sura addini ke gare shi ba, sai su ja wata atamfa ta 20,000. Nawa wannan atamfar take? Sai ya ce 20,000. Daga nan in yi 20,000, sai ta ɗan jaye hijabinta. Idan ta jaye hijabi, sai ta bayyanar da gabanta ko wani ɓangare na jikinta, sai ta yi kamar kuɗi ne za ta ɗauko, ta hankaɗa rigarta haka, tana ƙoƙarin jan hankalin shi. Shi kuma da yake soko wanda bai san Allah ba, sai da ce haba 3,000 dai, sai ce a 4,500, in ke sayen baki sayi ba. Ta sai a tanwar 20,000 a matsayin 4,500. Gobe idan ta komo ya fahimce ta haka, to ƙoƙari zai yi ya taɓa jikinta. Jibi har abin da ake magudun ya afku tsakaninsu, wanda da yawa ana samun irin wannan musamman a cikin birane. To don haka mata su ji tsoron Allah, su san da cewa Allah matsaukakin sarki yana ganin su a duk inda suke, su kiyaye da dokokin shi da shari'o'in shi, kamar yadda ya wajaba su ma ga mazaizai waɗanda suke barin matayensu su je neman wasu mata na daban. Allah matsaukakin sarki ya taimake mu.
Sai tambaya ta gaba ce, Allah gafarta malam, don Allah tambaya ta ita ce game da azumin sitta Shawwal. Ana biyan mutum azumi shida kuma zai yi azumin shida ɗin na sitta Shawwal. To wai aka ce ka yi niyya biyu da azumin sitta Shawwal da ramkon, wai zai za ka yi zai isan maka zuwa wancan azumin na da aka binka da kuma wanga haka nan. Mallam, ayi mana bayani haka nan ne.
To babu shakka wannan bayanin da aka yi ni ya wuce nawa sani. Ni abin da na sani, za ta ranka abin da ake bin ta, sa'an nan ta yi sita Shawwal ɗin. Idan ta duba watan Shawwal yana da kwana 29 ko 30. Idan mun ɗebe yinin sallah, akwai yinnai 28 zuwa 29. Za su ishe ta ta ranka azuminta, za su ishe ta ta yi sitta Shawwal ɗinta. Inda malamai suka yi saɓani, shin wanne ne za ta fara? Shin dole sai ta ranka sa'an nan ta yi sitta Shawwal, ko kuma tana iya ta yi sitta Shawwal daga baya gabanin dai azumi ya sake gewayewa ta ranka? Bangaren malamai suka ce sitta Shawwal azumi ne wanda yake da lokaci ayyananne, ranko kuma bai da lokaci ayyananne. Ibada mai ayyanannen lokaci ana gabatar da ita akan wadda lokacinta yake mai faɗi ba ayyane shi ba. Suka ce don shi ne Ummul mu'minin ta ce an saba a bi ta azumi har sai cikin watan Sha'aban, sa'an nan ta ranka, ta gama ranko Ramadana ya fara. Don haka rankon na Ramadana ba wajibi ne a yi shi da gaggawa ba. Suka ce a nan to za ta iya fitta Shawwal ɗinta daga baya ta riƙa rankawa a hankali a hankali har ta ranka Ramadana ɗinta. Ɓangaren malamai suka ce a'a, yaushe ne wanda ake bi bashi zai yi kyauta? Domin ranko bashi ne, shi kuma azumi na taɗawu'i na sitta Shawwal azumi ne na nafila kurum, ƙari ne na samun lada. To ya za a yi ka aje ranko, ka aje bashi, baka biya bashi ba, ka riƙa ɗiba kana ta kyauta? Suka ce wannan bai yi ma'ana ba. To iyakacin abin da na sani malamai sun ambata kan wannan matsalar, amma ni kan ban karanta ba inda aka ce taranka sitta Shawwal, ta taranka Ramadan ta game da sitta Shawwal Ta yi azumi 6 ga baki ɗaya, kowane azumi ɗaya yana matsayin biyu, yana matsayin Ramadana, yana matsayin sitta Shawwal. Ban karanta wannan ba. Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu.
Sai tambaya ta gaba ta ce, malam, ina da goro, sai na yi mishi wanka, na sanya mishi turare, sa'an nan na fita da shi. Wannan hukuncin zina ya shafe ni kawai da an kai bayan da
To da a ce shi ya shafa ma kanshi turare, ke ga wannan wata matsala ce daban. Amma ke kika ɗauka kika shafa, da kika shafa kika fita, kamar wadda ta samu jikinta turaren da kanta, ƙamshi zai riƙa biyar guri ko ya zan wasu mazaizai su jiki jawo hankalinsu. Don haka in kin san za ki fita da shi, to kada ki sa mishi wannan turaren. An fahimci wannan? Amma idan kika sa mishi, da ki sa mishi da ki samu kanki, ya duka magana ɗaya ce. Ƙamshin dai ne za a ji shi, hankalin wasu mazaizai za ki janyo shi, wanda daga ƙarshe ki jawo kanki fitina. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Sai tambaya ta gaba ta ce, ina hukuncin wadda idan za ta fita zuwa makaranta sai ta zo nan ta zo nan kafin ta je makaranta?
Irin matan na magulmata kenan ko? Ta fito za ta je makaranta, sai ta biya gurin wanci, ta faɗa mata, a wance, ke ga mijinki? Wallahi na gane shi ƙofar gidan wani, yana can tare da ɗiyar gidan wani, ƙila kishiya zai miki. Ta ce don Allah, ta ce kai, ya ƙulu ya laita ni ƙaddamtu li hayati. Wallahi yana can tare da ita, in faɗa miki. Yanzu duk abin da ya samu ita ya kai ma, duk labari ya biya gari. Idan ta fito nan ta koma wancan gidan ta yi gulmacen, ta yi ta nan, gabanin ma ta ce makaranta an kusa a tashi ko? To babu shakka haram ne ga mace idan ta fito ta je wani guri inda ba ta nemi izinin zuwan shi ba ga mijinta. Ta ce makaranta ta yi, to kada ta biya ko ina, ta wuce makarantar. An fahimci wannan? Sai fa idan akwai wani uzuri mai girma wanda ya gita ya wajabta mata ta kasance sai ta bi wani guri, sai ta shiga wani guri, sa'an nan ta isa zuwa ga makarantar. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu.
An ga musu malam, wata ce shi menene aibin ɗiya mata, saboda ta ga wasu maza suna kyamar ɗiya mata har yakan kai ga ya shahi ƙwayansu mata da sauran ɗiyan ɗakin da ada matan da yawa.
To babu shakka irin waɗannan mazaizai jahilai ne. Ɗiya mata baiwa ce mai girma da Allah yake baka, wadda ya wajaba ka sa hannu biyu ka runguma, ka kuma yi godiya ga Allah. Idan ka ce baka son ‘ya'ya mata, to wa ya haife ka? Ba mace ce ta haife ka ba, ko namiji ya haife ka? Sa'an nan na biyu, wace ce ka aura ta haifan maka? Mace ta haife ka, ka auri mace ta haifar maka mace, sa'an nan ka yi faɗa. Babu shakka a cikin wannan akwai jahiliya mai girma, akwai kuskure mai girma da kuma abinki. Allah maɗaukin sarki ya samu gyara.
An amurci da cewa an ce da Allah matan su saurara, ana amsa tambayoyi, saurara. Wata na magana ta ce, ina hukuncin matar da ta yi faɗa da ita ko ta yi hayaniya da ita, sai ta ce mini na sha nonon hauka, sai na bar mata magana, sai na koma yi mata magana har kwana 3 ba ta ji, ba ta karɓa, sai na ba ta kai kawai na bar ta. Shin ko na yi laifi akan yin haka?
To, daga farko dai faɗin miyagun kalamai haramun ne. Ko da nonon hauka mutum ya sha, bai kamata ka aibantar da shi ba. Da nonon haukar da na hankali duka wa ya halice su? Don haka kada ka aibanta, kada ki aibanta ‘yar uwarki da wata magana wadda take mai muni, wadda za ta ɓata mata rai. Annabi ya ce riba na da ƙofofi 73 na zunubi. Zunubin da ke ga ƙaramar ƙofa daga cikin 73 ɗin nan shine zunubin wanda ya yi zina da mahaifiyar shi. Babbar ƙofar kuma Zunubin da ke gare ta yana daidai da zunubin wanda ya ci ma ɗan uwan shi musulmi mutunci. Kin ga ki ce mata ta sha nonon hauka akwai cin mutunci ko? Don haka gwamma ki je ki yi zina da mahaifinki da ki ambata ma mace ƴar uwarki irin waɗannan kalmomin. An fahimci wannan? Don haka waɗannan kalmomin ba su da kyau. Ke kuma da aka ambata ma, kamata yake yi haƙuri, ki ci gaba da yi mata magana har tashin duniya. Idan ba ta yi miki magana, duk ke haɗu da ita ki ce mata assalamu alaikum. Gaisuwa da yake wajibi ce ki mata, to ki mata. Hulɗoɗi na yau da kullum ko ba wajibi ba ne ko? Kina iya ki cire ta cikin hulɗoɗinku, amma dai duk lokacin da ke haɗu da ita ya zan kine mata sallama, ba ki sa ga ranki cewa kina gaba da ita ba. In ta ci gaba da gaba, ita dai a kanta, wanda ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ta dalilin aibantar da ke da ta yi da kuma gabar da ta yi, wanda yake ba ƙaramin laifi ba ne. Allah maɗaukin sarki ya samu gyara.
Ta gaba ta ce, algafarta malam, ina tambaya game da karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Shi menene hujja? Daga ƙarshe muna da godiya ga Allah madaukakin sarki ya saka malam da aljanna firdausi.
To babu shakka babu hadisi wanda ya keɓe ranar Juma'a da cewa a karanta Suratul Kahfi. Annabi dai ya karantar da mu ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi magani ne na Dajjal ko sharrul ga'ibi yuntazar. Amma ban karanta hadisi inda annabi ya ware yinin Juma'a ya ce a riƙa karanta Suratul Kahfi a cikin shi ba. Da yawa akan samu ire-iren waɗannan abubuwan wanda wani zai shawo iska kawai ya shar'anta ma mutane wani aiki na addini, abinda Allah bai dora musu ba kuma annabi bai dora musu ba, wanda irin wannan sai ya kasance cikin jimilla ta ita ko bid'a mun san da cewa babban laifi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan mutum yana aikata bid'a, yana aikata wasu laifuka, idan ya tuba daga laifukan nan bai tuba daga bid'a ba, Allah bai karɓa tuba shi. Sai ya fara barin bid'a, sa'an nan ne Allah ke buɗe ƙofar tuba ya riƙa karɓa tuba shi ga sauran laifukan da yake aikatawa. Kun ga cewa bid'a babban zunubi ne ko? An fahimci wannan? Don haka sai a yi ƙoƙari dukkanin wani aiki da za a aikata to a yi bincike, Allah ya ce a yi shi ko manzon Allah. Idan babu nasi to a watsar da wannan aikin. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu.
Sai ki tambayoyin dai ba suna ga ta ƙarshe za a karanta. Malam, mene muna neman addu'a ga Allah ka riƙo mana shi ya ba mahaifin mu lafiya.
Ta ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya ga baki ɗayan mu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatocinmu. Mara lafiyar mu da ke asibiti da ma waɗanda suke gida duka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Mu da ke da lafiyar kuma ya ƙara muna lafiyar, ya ƙara fahimtar da mu sunna kuma ya ba mu ikon aiki da ita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.